Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Sautin Hikima. Yau kuma ga mu ɗauke da sabo ƙayataccen labari mai suna Ƙadangarwa, wanda ni Mama Aslam zan ringa karanto muku. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin me labarin namu ya ƙunsa. A sha sauraro lafiya. Ƙadangarwa kashi na ɗaya. Yanzu haka zaki zuba ido yarinyar nan kullum ta fita talla, haka za ta da miki da shi ba tare da an siyi komi ba. Kuma ku kuke ciyar da ita, kuke shayar da ita, kuka zuba mata ido a haka za ku zauna kenan da ita? Tabɗijin, in har kika ce zaki zuba mata ido, to ko wallahi haka za ku dawwama. Ajiyar zuciya na ta sauke. Da ka kalli fuskarta zaka hango tsantsar damuwa a tattare da ita. Wani ƙululun bakin ciki ne tokare mata wuya ta ce, ta bawa, yanzu ya zan yi da wannan yarinya? Ko kin manta mareniya ce yasa nake riƙe da ita? Da ba da haka ba da tun na aiki ce ta na yadda ƙwallon mangoro na huta da ƙuda. Amma na san duk inda take tana hanyar gidan nan. Ta kuskura ta dawo ba tare da ko da naira ba, za ta gani ne idan har zan bata wani abu da za ta sanya a cikin cikinta. Wanda aka kira da ta bawa ta taɓe baki tana zaune a kujera ya tsugunnu a tsakar gida ta ajiye yar jakarta ta dubi inda ta ce, tuntun na baki shawara ki cilla shegiya birni aikatau, kin ki yanzu haka Hajiya mai kai aikatau ta shigo gari, na ga an ɗibi sunaye har da ƙawarta Ruƙayya za a tafi da ita. Ki haɗa su kawai ta je can ta ƙarata. To duk maganar da suke a kunnen da suke, wanda ta kai minti 15 da shigowa zauren gidan, tana ƙoƙarin shiga kenan ta jiyo tattaunawar su, ta dakata tana sauraron su. Ranta ya mugun ɓaci. Ita ce za a kai birni har ana cewa a yada ƙwallon mangwaro a huta da ƙuda. Lalle ta bawa, amma sai kawai ta yi ajiyar zuciya. Takun sawun shigowa ya sa ta yi saurin jan numfashi inda take ta rikida ta zama ƙadangarwa ta makale a jikin bango. Eh, yana kalle kalle gabansa na faɗuwa, tabbas ya ga inuwar mutum da zai shigo. Amma kuma ya shigo bai ga kowa ba. Yana ɗaga kansa ya ga ƙadangarwa ta zura masa ido a jikin bango. Cikin sauri ya cikin gida yana waige-waige. Mafarkin da ya yi a daren jiya shi ya tuna, irin wannan ƙadangarwa ita ya gani a mafarkinsa wadda ta yage masa fuska ya tashi da tabanta. Da salamarsa ya shiga, inna ta zura masa ido. A'a, ya dai ka shigo gida kamar an koro ka kana waige-waige, lafiya malam? A ji zuciya ya sauke ce, lafiya lau wallahi ina, har yanzu ban dawo daidai ba akan mafarkin nan da na yi akan wannan ƙadangarwar. Yanzu ina shigowa na ganta a zauren gidan nan. Mafarki ne kawai, gashi kuma ka tsorata ga baki ɗaya. Ina ce ka je wajen malam mai almajirai akan hakan. Eh, daga can nake, amma fa malam ya tabbatar min wannan ƙadangarwar da na gani ba mutum bace ba, aljana ce, kuma ina tare da ita. Na kuma gasgata hakan tunda yanzu na ganta a zauren gidan nan. Inna za ta yi magana ta shigo su bi su mi ɗauke da tire ɗin gyaɗa soyayya da kullallen man kuli-kuli a ciki. Ta sha rana sosai, komai bata ce musu ba sai juya da ta kawai ta kalli inda ta bawa ke zaune, suna haɗa ido. Ta ba ta ji wani ras gabanta ya faɗi, don tabbas da wani irin ido ta yi mata wani kallo. Ta yunkura ta miƙe tana cewa, na sani ai mai ƙashin mundiriki ta je talla ta dawo, alamu sun nuna yanzu haka ba abin da ta yi ma. Inna ta haɗi wani irin miyo mai kauri ta dube tana ƙoƙarin shigewa ɗaki. Ki Amina, ina zaki je? Da wannan ko gaishe ba zaki ba? Kina ganin na yi baƙuwa sannan baki miƙo min cinikin yau ba? Ba tare da ta ce komi ba ta sauke tire ɗin a wajen ta sunkuyar da kanta ƙasa. Babba ya harzuƙa ya ce, ba za ki magana ba yau ma sai na shiga jikinki da duka tukunna? Kai kake ɓata bakinka, ka san halin Amina, ba ta yin magana sai ta ga dama. Sai maganar ta zo. Yanzu dai ba na cinikin yau mu samu mu yi cefanen yamma. Yammaci na yi. Ba yi ciniki ba shine abin da ta ce a daƙile, ta ɗago fararen idanuwanta masu ɗigon baki a gefen farin tana kallon inna. Tafa hannu ta ba ta shiga yi. Na san arana yanzu kin ga yau babu abin da za ku ci kenan. Bari in yi nan za ni gidan Hajiya mai ɗibar yara aikatau, ki shawara idan kin ga za ki ba da ita nan da kwana 4 za su tafi. Ta ɗau jakarta ta fice. Babba ya fusgo ta zai soma dukanta, inna ta dakatar da shi. Kyale ta kawai, zan yi mana abincin mu ci. Ni dai ni da kai da kuma Yakubu, idan ta dawo ita kuma ta nemi uwar da za ta bata abinci, amma ba da ni ba. Ɓace min daga gani. Ta juya sumi sumi ta shige ciki. Tana shiga ɗaki da suka canza kala tsabar ɓacin rai. Nan da ta girgiza sai ta girgiza ta rikida ta koma halittarta. Ta bi saman gadon ɗakin ta fice, kusan a tare suka shiga ita da ta bawa. Mamaki ne lulluɓe ta bawa ta je ta tsaya a tsakar gidanta. Ganin ƙadangarwa na binta. Tana tsayawa ita ma ta tsaya tana tafiya. Jikin ta bawa ya soma rawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan nan ƙadangarwa ta kaɗa bindinta ta ƙara girma tana zazzaro harshenta. Ta feso wani abu mai kamar miyau. Ƙadangaru sun kai biyar suka zagaye ta bawa, nan ta shiga kiran sunayen mutanen gidan. Hajja, Sadiya, kuna ina? Ku fito na shiga uku, ƙadangaru sun zagaye ni. Ai bata karasa maganar ta ba katuwar ƙadangarwa da ta biyo ta ta yi tsalle ta haye jikinta. Ta shige rigar tana mata yawo cikin riga. Ihu kawai take sosai, sai duk ihun da take yi babu wanda zai iya jinta dan tuni Amina ta ɗauke muryarta. Haka suka yayyame ta suna yakushe mata jiki da kumbuna. Kusan mintuna 40 a hakan.
Haka nan suka bata nan yashe ƙasa, numfashinta na sama da ƙasa. Tsabar wuya sannan duka suka ɓace wadda ke jikinta tana kallo daga kwancen ta bi hanyar da ta shigo ta fice. Tana fita ta koma siffarta ta ainihi ta nufi gidan ƙawarta Ruƙayya, wadda duk ƙauyen ba ta hulɗa da kowa sai ita. Ita kaɗai ce ƙawarta wadda komai suke tare suke tasu ta zo ɗaya saboda sanin halin da Ruƙayya ta yi. Wannan kenan. Mamaki ne ya kashe Inna shiga ɗakin da ta yi da sababi tana faɗa. Sai ki fito ki wanke min kayayyaki na da kika tafi tallar kika dawo babu abin da kika kulla sai barinsu da kika yi ƙudaje na biyu. Kirista tana bin ɗakin da kallo ba kowa a ciki, ta juya ta lalleka ko ina bata ga Amina ba. To yaushe ta fita? Ta ina kuma ta fita? Bayan tana zaune a tsakar gidan tana haɗa wutar murhu bata ga fitarta ba. Dan innan ne ya shigo, saurayi ba zai wuce shekaru 20 ba da bakwai ba, ya shigo ya dubi Inna tsaye riƙe da labulen ɗakin Amina. Cikin mamaki ta kasa magana ya ce, ya dai Inna, ya na ganki haka? Ko ki da wannan munafukar ne? To ina ma na ganta, na leƙo ne in ce mata ta fito ta min wanke wanke tunda tun safe da ta fita talla yadda ta fita yau ma haka ta dawo, ban ganta ba, ban kuma san fitar ta ba. Can na ganta da wannan ƙawar ta suna tahowa, yanzu zaki gan sun shigo. Inna ki bani dama kawai in ci ubanta in shiga jikin shegiya da duka tunda bata da amfani. Rukayya da Amina tare suka shigo da sallama, sai dai sallama ma Rukayyan ce ta yi ta tana gaida Inna wacce ta kicin kicin da rai ta amsa gaisuwa da ƙyar ta dubi Yakubu ta ce, cika mata aiki ba zan iya da halinta ba. Nan da nan Amina ta ja baya tana bin sa da kallo. Tsoro da firgici suka bayyana a idanuwanta. Idan ta yi kwalkwal. Shi ko Yakubu tuni ya sheke da wata iriyar dariya ta mugunta ce. Yau zaki da ku, yau sai kin fi gari laushi, shegiya mai kama da aljanu. Ya nufi inda kara da itatu suke, ya zaro kara mai ɗan kauri. Ya nufe ta a guje, ta runtuma ya bi bayan ta. Yana gudu tana gudu. Rukayya kuwa tausayin ta ya kama ta, ta san yau idan ya kama ta za ta sha wuya. Haka nan ta tattare zanin ta nufi wajen kayan wanke-wanken wanda ta san jiran ƙawarta suke yi ta yi mata. Babu ko takalmi a kafarta, haka yake bin bayan ta a guje. Ba ta ganin gaban ta, gudu kawai take tana waige ya kaska yanki wata gona inda cikin rashin sa'a ta sa kafarta ta zame da kara da aka tara ta faɗi ƙasa. Ya tsaya yana haki, duk ya jiga ta gaba ɗaya, gudu take tamkar akan iska, baya ganin kafafuwanta dukkan su. Sauke numfashi suke yi cikin gajiya. An faɗa miki zaki iya tsere min ne Amina? Ba za ki taɓa iya tsere min ba. Ga ni ga ki yanzu, ki tashi ki gudu mana. Hawayen da suka zubo mata tana girgiza kai, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, ya Yakubu, dole kar ka buge ni, bana son duka, kar ka taɓa ni. Ta ce tana hawa idan ta sun yi jajir, yar dariya ya haɗu da miƙa yana sake kallon ta sheƙeƙe. Ba zan duke ki ba, amma sai kin amince yau idan inna da babba suka kwanta ɗaki na zaki zo ki kwana, ko ki bar min ƙofar ɗakin ki a buɗe. Da sauri ta masa wani kallo, nan da nan idan ta ya nemi juyewa. Jiji tana neman rikida ta koma kamanninta na ƙadangarwa. Sai dai ba za ta taɓa bari su san ita ɗin ba mutum bace ba, ƙadangarwa ce ba. Sai kawai ta kiɗa masa kai yayi dariya. Zai kai mata cafka. Ba yanzu ba. Yadda karan hannunsa jin ta amince da buƙatarsa, hakan ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ya juya abinsa ta haɗa kai da gwiwa tana rizgar kuka, sai dai ta san haka ba za ta cimma ruwa a kanta, tabbas yau za ta yi maganinsa. Haka ta kwashi mintuna a wajen kafin cikin saƙon ta koma ƙadangarwa. A guje take gudu cikin ciyayi, ta wuce garin girma abu yayi ta gabansa kawai bai ga komai ba, sai dai ya firgita yana tafe yana sake-sake yadda zai sauke kishin ruwansa, kishin ruwan yarinyar nan, kishin ruwan da yarinyar nan ta sanya masa maƙoshi ya zo kashi. Yana murna cewa zai kashe kishin ruwansa. Tana zuwa ƙofar gida ta koma kamanninta, daidai nan ya iso, wani birki ya ja yana ƙare mata kallo. Ita ma shi ta kalla ta yi murmushi, mamaki ne ya kashe sai ce, ke yaushe kika wuce ni? Ta ina kika bullo? Bata amsa shi ba sai kai da ta sanya ta shige gida ana ta kira kirayen sallar magariba. Wani yaro ne ya sallama, inna ta amsa masa. A'a Inusa, daga ina kake? Ina ana kiran sallah ko dai ta bawa ne? A'a ita ce ta aiko ni in faɗa miki ba ta da lafiya, bayan komawar ta gida ƙadangaru sun biyo ta duk sun caccake ta, sun garce ta. Dafe ƙirji ne ta cike da damuwa ta ce, ƙadangaru kuma? Ta yaya ƙadangaru suka baibaye ta suka ji mata ciwo? Ni Binta na shiga uku da wannan al'amari na ƙadangarun garin nan. Wannan abun fa abun duba ne fa. Babba ya fito daga kewaye ya alwala ya dubi inna wadda tuni ta ji tattaunawar sai ce, ai na faɗa miki ni a mafarki suka biyo ni da ƙyar na sha. Wannan ƙadangarwar da gani ba dabba ba ne ba, dodo ne. Na faɗa miki gashi kuma kin gani. Inna ta shiga tafa hannu ta yi ɗakin Amina. Ta yi ɗaki. Amina kuwa tana zaune ƙofar ɗaki tana kallon roba da inna ta zuba abinci wanda cikin ta sai ƙugin yunwa yake, har inna za ta shige ɗakin ta ta mata wani kallo ta ce, ke ba kya sallah ne? Inna yanzu zan yi. Inna don Allah ki bani abinci ina jin yunwa. Wancan abincin mallakar kare da hantar kura. In faɗa miki sai dai ki gansa. Gani ba dai ki ci ba, ba dai kin ce matsiyaciya bace ba. Lallai kin fi ƙarfin sa, zan game baki abinci mai ƙashin tsiya kawai. Inna ta shige ɗaki, dan Amina ta fashi da kuka ta ɗaki ta shiga ɗakin ta.
Ta wani juyi take ta koma lafceciyar ƙadangarwa, ta sulalo ta fito wajen kwanukan abincin nan. Ta isa nan ta sa baki cikin saƙon ta cinye abincin nan, sannan ta juya ta cikin ɗakin ta. A haka ta kwanta a nan akan tabarmar da take kwana. Ta yi lamo a ƙadangarwarta. Salatu inna ta jiyo da tsinuwa. Shikenan, na ajiye abincin almajirai sun shigo sun juye har da su roba. Kai Allah ya wadaran waɗannan almajirai. Haka dai ta sababi da faɗa. Gashi ba wani abu da za su ci. Haka ta yafa mayafinta ta wuce gidan ta bawa don ta duba jikin nata. Wannan kenan. Ta ba ta jiki sosai, fuskar ta duka ta kumbar ƙadangaru ce. Inna ta yi alhini sosai haɗe da mamaki. Nan ta bawa da ke kwance inna ta ce, dama akan maganar kai Amina birni aka tauna zo tunda kika tafi abin ke raina. Wallahi ina gobe za mu je gidan Hajiya mai akatau mu ba da sunan Amina mu karɓi kuɗi. Ta ba ta gyara kwanciyarta, daga ita sai ɗaurin ƙirji, cikin yanayi na ciwo ta ce, zan miki kwatance ki je, dan ni gobe gidan mai magani za mu je, dan ban yarda cewar ƙadangaru ba ne suka yi min wannan aikin ba, dole a bayyana min da matsalata. Inna ta nisa ta ce, haka ne, babu matsala, ni zan je. Amina ko bayan fitar inna ƙofar gida ta fita ta zauna, cikin cikinta ya cika, tana ta wasa da kara tana zane a ƙasa. Nan wasu samari har sun gifta suka juyo. Ɗaya daga cikinsu ya ce, kai ga wata kyakkyawar yarinya, ke ke ke, ya ce na mata alamar magana. Ta yi banza da shi ta miƙe ta shiga gidan, ya janyo ta. Ba da ke ake magana ba, ko kin san ni waye kika juya zaki shige gida, yan rainin wayo? Lalace dan ma an ce ana son ki kazama da ke kawai. Sosai ranta ya ɓace, ta juyo da baya, nan da na idon ta ya sauya koma kalar na ƙadangaru. Ba su lura ba sai dariya da suka sheƙe mata da shi. Ta juya da nufin shiga lungu ta nufi gida, nan ma suka janyo ta. Cikin fusata ta fushe ta ce, cikin fusata da kuma fushi ta ce, baka san ni wace ce ba ko? Bari na gwada maka, babu wanda ke taɓa ni ya zauna lafiya. Nan ta riƙe ta koma ƙatuwar ƙadangarwa. Haka suka watse a guje suna gudu suka yanki wata hanya. Suna isa tsakiya suka yi kacibis da ita tana jiran su. Nan ta shige jikin su, kowanne yana jin sa a jikinta. Ya shiga yawo, ta shiga yin yawo a jikinsu suna ihu, duk sai da suka yaga kayan jikinsu suka yi tsirara suna gudu tana yawo a jikinsu, babu wanda yake ganin ta. Haka suka yanka a guje, ko da suka iso cikin mutane watsewa aka rinka yi ganin su tsirara. Tun wanda ya fusgota ya shiga gida ya faɗi a tsakar gida, mutanen gidansu suka yi kansa. Lafiya Ahmadu, lafiya, menene haka? Lafiya kai tsirara? Kadangarwa ce ba mutum bace ba, shine abin da ya ambata yana bin jikinsa da kallo, ko ina ta bar masa tabo ciki hadda sashin ta drawing ɗinta a sashin drawing ɗinta a fatarsa. Mahaifinsa da ke tsaye ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmadu, gamo kuka yi ne? Kasa magana ya kawai sai haki da yake. Tana zaune a ƙofar ɗaki inna ta shigo gidan. Dare ya fara yi sosai. Inna ta watsa mata rara kamar ta faɗa mata magana zuwa aikatau ɗinta birni, sai kuma ta ƙyale ta kawai don tsaf za ta neme ta ta rasa. Babban da ya shigo a sukwane yana faɗin, kin gani ko ƙadangaru sun shigo mana gari waɗanda ba a san su waye ba. Yadda suka yi wa Tabawa haka suka yi wa Ahmadu dan Malam Iro, ga can an yi wajen masu magani da su. Murmushi Amina ta a ranta ce, ba su ga komai ba dan ban gama aiki na ba, sai na su zaman lafiya. Ta shige ɗakin ta turo ƙofa, inna kuwa ɗaki suka shige ita da babba. To ɗayan dare Yakubu ya shirya tsaf ya nufi ɗakin Amina dan ta cika masa alƙawarinsa, sai dai yana fitowa ƙofar tsakar gidan daga gidansa ya cika tab da ƙadangaru. Ya waiga gabas da yamma, kudu da arewa, ƙadangaru ne ko ina a ƙasa da manne a jikin bango. Na jikinsa ya kama rawa ya runtuma a guje rufe ƙofar ɗakinsa. Ya shige yana sauke numfashi yana ɗaga kai daga wani haske ya cika ɗakin kamar wutar lantarki. Ya kalli katifarsa da ko ina ƙadangaru ne kamar ana ruwan su. Ne ya shiga kururuwa cikin ɗakin yana neman agaji. Duk ihun da yake yi babu wanda yake iya jinsa. Haka ya faɗi a wurin asume. Duk abin da yake tana tsaye tana kallon sa ba tare da ta ce masa komai ba. Ta ƙaraso ta sa tafin hannunta a fuskarsa, wani irin bulu ɗin wuta ya fito ya shiga jikinsa. Take ya ajiyar zuciya ya tashi a firgice yana kallon ɗakin. Ana ta kiran sallar asubahi na farko, mamakin ganin babu komai yake ƙoƙari yake ya tuno abin da ya faru da shi, amma ya kasa. Sai dai kawai ya san yayi mafarkin ana ta ruwan ƙadangaru ne. Ƙofar ɗakin sai buɗe ya fito ya zauna da kallon ƙofar ɗaki ya tsugunni, jikinsa sai rawa yake yana waigawa ya ido huɗu da Amina tsaye a jingine. A razana ya ce, ke me yake auna lokacin a nan? Buɗar bakinta ta ce, bana baccin dare, a yanzu lokaci na ne. Mamaki ya kashe shi jin surutu da asuba inna ta buɗe ƙofa ta gansu. Kai lafiya da wannan daren kuke surutu? Inna wannan yarinyar mu ne mai sifa a janu ce, kawai ina buɗe ƙofa na ganta tsaye a ƙofar ɗaki tana abubuwan nan nata kamar ba mutum ba. Inna ta jinjina kai. Wannan yarinyar da ba dan a hannuna abuwa ta haife ta ba da na ce aljina ce wallahi, amma da yake ni na yanke cibiyarta na san mutum ce, iska ne kawai irin nata. Don haka sai ki ɗauki robar ruwa ki je ki saka a layi a famfon gidan Alhaji Sule kafin mu rasa. Idan ko baki samu ba rijiya zaki je. Ta ɗan tura baki gaba tana tafiya, ina ta tafiyar ta da kallo cikin faɗuwar gaba ta ce, Oni Binta, anya Amina ke ɗin mutum ce kuwa? Tafiya yake kina kaɗa kai kamar fa ƙadangarwa. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu.